Asalin soyayya jigon ku.
Masana'antar fim ta Kannywood ta samu sabuwar jaruma wadda ta shigo fim ɗin kuma da gaske, wadda ake kira Zulaihat Ibrahim, amma an fi saninta da Zee Pretty. Sannan ana kiranta da Rayya a cikin wani sabon fim mai dogon zango na tashar Arewa 24 wanda ake kira Kwana 90.
Gari ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
Zee Pretty ta zayyano abubuwan da suke gabanta, amma ta ce zamowa lauya shine akan gaba.
Mu ne nan ahalinka da kai muke fahari. Farin ciki
Daga nan sai sauran abubuwan kamar tallata haja akan dandali wato modeling da rera waƙa, sai kuma abu na ƙarshe da ta shigo wato acting, ko kuma mu ce taka rawa a cikin fina-finai.
Amsa kirana, mi zama na amana, ni da ke da maɗanɗana rayuwa.
A kan maganar kasancewa lauya ta ce, "Ina son irin tufafinsu da basirarsu, kuma ina son yadda suke sa'insa a kotu wajen ganin cewa sun yi nasara akan shari'ar da suke jagoranta."
Eh.
Zee Pretty ta ƙara da cewa dole sai ka zama mai lura da kaifin basira kafin ka zama lauya.
Ko ina kana jin kaina, na yi dacen samun mai share ruwa na idona.
Zee Pretty tana ɗaya daga cikin jarumai masu tasowa a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Duk da cewa bata ɗauki wani lokaci mai tsawo a harkar fim ba, amma a yanzu ta yi fina-finai masu yawa, inda hakan yake nuna cewa lallai jarumar ta shigo da ƙafar dama. Zee Pretty dai ta shigo harkar fim ne ta hanyar wani fitaccen darakta wanda ake kira Sunusi Oscar 442. Gashi kuma dama jarumar ta kasance mai sha'awar rawa tun tana ƙarama, shi yasa ta kasance gwana idan tana taka rawa tare da jarumi a cikin fim. Inda Oscar ɗin ya gabatar da jarumar ga kamfanin fina-finai na Ali Nuhu wato FKD Productions da kuma sauran mutanen da ya san cewa za su iya taimaka mata akan cika burinta.
Rufe kunnenki daga maganganu na mutane, ke dai ki fahimta.
Sabuwar jarumar ta yi karatun firamare ɗinta a garin Lagos, inda ta yi sakandare ɗinta a jihar Neja. Daga nan sai ta tsallaka babbar makarantar FCE da ke jihar Sokoto. Daga nan sai ta shiga koyarwa. Daga ƙarshe kuma ta tattara ta tafi jami'ar Ahmadu Bello wato ABU Zaria da ke jihar Kaduna, duk dai a Najeriya, domin kammala digiri ɗinta.
Kiwo aka baka daga gun Allah mai baiwa.
Wakili daga jaridar Aminiya ya tambaye ta cewa ya aka yi a matsayinta na ɗaliba ta tsinci kanta a harkar fim, ga kuma amsar da ta bashi.
Ke, ke, ke.
Eh to, wannan kuma ra'ayina ne, kuma ka san mutum yana tashi da shi tun yana yaro. Duk da cewa wani lokacin idan mutum ya girma ra'ayinsa yakan canja.
Ya bani yar aljanna, duk abin da kike so.
Zee Pretty ta ci gaba da cewa,
Kawowa.
saboda ta yiwu mutum yana ƙarami ya ce yana son ya zama lauya, amma idan ya girma sai ya ga abin bai dace da shi ba, ko dai wani abu makamancin haka.
Zan so na kasance matarka zuwa aljanna. Allahu ya raya.
To, ni ma haka na tashi ina ƙarama da tunanin in zama lauya, amma da na girma sai na zama mai sha'awar tallace-tallacen kan dandali.
Alkhairi da ayyuka na gari, ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
To amma sai na ga ba zan iya zama mai tallace-tallacen kai tsaye ba, dole sai na bi ta wata hanya kamar harkar fim, inda idan na samu shiga, to zan samu damar tafiya kai tsaye zuwa wajen da nake son zuwa na tallace-tallacen.
Ke fahari.
Mun haɗe kai mu ne ahali abin alfahari.
Inda jarumar ta rufe maganar ta da cewa, kuma alhamdulillahi harkar fim ta karɓe ni, kuma ina yin alfahari da haka.
Suna amana miyo damƙewa a zamanmu da juna.
Sabuwar jarumar ta fara fitowa ne a wani fim mai dogon zango wanda ake kira Zamantakewa.
Ke sanadin alkhairi da ayyuka na gari, ya ku zo ahalina yau.
To bayan aikin fim ɗin Zamantakewa, sai jarumar ta ci gaba da samun ayyuka ko ta ina, saboda ganin irin jajircewa da kuma ƙoƙarinta da aka gani.
Kai muke fahari.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari.
Jarumar ta bayyana farin cikinta ganin yadda ake haɗa ta da manyan jarumai irin su Ali Nuhu da dai sauransu. Inda ta ce a da ba ta taɓa tunanin za ta iya ganin Ali Nuhu ido da ido ba, saboda dama ta kasance Ali Nuhu shine babban jaruminta a cikin masana'antar fim ta Kannywood gaba ɗaya.
Na yi roƙon Allah don farin cikin nan yayi ɗorewa.
Daga ƙarshe Zee Pretty ta bayyana cewa aikin da ya fi ba ta wahala a gurin shirya fim shine idan aka ce za a kwana ana ɗauka, musamman idan ta kasance ita ce take jan ragamar taka rawa a cikin fim ɗin.
Ce ko ina kana jin kaina, na yi dacen samun mai share ruwa.
To Zee Pretty, tashar Kundin Shahara tana miki fatan alkhairi, kuma da fatan Allah ya sa an shigo a sa'a, amin.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.